Lokacin da mace ta daina kiranka, ta daina chatting ɗinka, ta daina kuma lokacin kuna soyayya baka mata komai ba. You understand? As a man, me ya kamata ka yi? Bari in gaya muku wani abu. Namiji baya nuna raunin shi. You don't give a fuck. You don't give a damn. Lokacin da ka nuna raunin ka wa mace, lokacin da ka zama dead man alive. Lokacin da mace ta daina kula ka baka mata komai ba, lokacin za ka ga namiji yana roƙonta, "Ni kan me na miki ne? Ko saboda na yi kaza ne kika daina kula ni? Saboda kaza ne, saboda kaza ne, me na miki? To na tuba, ki yafe ni, ki min kaza." Ba abun da ka yi, mai gida. Mata suna da ilimi. In fact, a games na relationship mata sun fi namiji because mata suna da wani abun da ake nufi, suna da subconscious mind. Suna da wani abun da ake nufi intuitive ability to know something without being told. Allah ya ba mata wannan. Mata suna da ilimi kafin abu ya faru, mata suna analyzing abu. Allah ya ba su ilimi akan relationship. You understand? Mace ta san cewa lokacin da ta yi pull back, ta daina kiran mace, ta daina damuwa da shi, ta san hankalin shi zai tashi. Ta san zai ringa confessing unnecessary. Zai je ya siyo mata kyauta, zai ringa bata kyautan kuɗi, zai ringa roƙonta kuma ba abun da yi, ba abun da ka yi. A lokacin you have to be, mace tana son namiji wanda yake da emotional unavailability, emotional control, wanda yake ɓoye haushi, baya bayyana haushinsa, baya nuna rauninsa, baya nuna emotions. Da zaran ba wanda mace take wulakantawa kamar namiji mai nuna rauni. Lokacin da kake nuna rauninka, idan mace ta gane, that is the end of you. You understand? As a man, you don't give a fuck, you remain confident. You understand? You remain gallant. You don't give a damn. Ba ka nuna rauninka, hankalinta zai tashi. Sati ɗaya, sati biyu ta daina kiranka. You don't give a fuck. Baka mata text ba, baka damu ba, hankalinka bai tashi ba. You understand? Baka siya mata komai ba, baka komai ba. Za ta fara tunani, za ta samu ƙawarta ta ce, "Kai, na yi texting ɗin saurayina amma ko damuwa na bai ba. Anya gayen nan dama yana sona kuwa? Gayen nan ma he don't give a fuck about me." Sai ta, "Da Allah ga number shi, ki kira min shi." "Hello, Usman, ya kake, ya gari?" "Lafiya ƙalau. Kana ji daga wane kuwa?" "Eh, lafiya." Eh, me ya kamata ka faɗi a lokacin? Sai ka ce, "A lafiya, muna waya da ita, komai lafiya." "Ah, kuna waya da ita?" "Eh, muna waya da ita." Kar ka yadda ka ba ta labari don ƙawarta suna tare da ƙawarta, tana so ta ji mene za ka faɗi. In ka fara faɗin damuwanku, ka kashe kanka. Ka ce, "A kuna waya, komai lafiya, alhamdulillah, a'a komai lafiya." Kar ka gaya mata, ta ce, "Kai, wannan saurayi fa baya nuna emotions ɗin shi, baya nuna raunin shi. Gara ma ki mishi text ba." To ki mishi text anjima. Can anjima za ka ce kai, za ta maka text. Za ta ce, "Haba, dama ashe ba so na kake ba. Ko damuwa ba ka yi ba. Na yi rashin lafiya," za ta ƙirƙiro ƙarya. "Na yi rashin lafiya ma ko damuwa ba ka yi ba." Ita mace ba za ta yarda ta yi presenting kanta desperate ba. Za ta yi ƙoƙarin cewa ka kira ta ne. "Ok, kin yi rashin lafiya, ai ban sani ba. Ai baki sanar da ni ba, ko text ba," abin da ya kamata ka faɗi. "Ko text baki min ba, baki ma damu da ni ba. Ai tun da na damu da damuwanki kuma kina cikin muhimmin mutane a rayuwana. Abu first thing, kina rashin lafiya, me laifin da ba za ki ɗauki waya ki kira ni ba ko ki min text?" To ka yi haƙuri. To ba za ta ƙara maka wannan ba. Ba ta ƙara maka pull back ba. You understand? Ka riga da ka yi destroying the games nata. She will not do to you. But as a man, kana kuka, kana damuwa. Duk lokacin da za ta ringa maka yau gobe, duk lokacin da ta tashi za ta yi maka wannan game ne. Ta ringa play maka games. Allah sa mu dace.